Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kotu daga Kano ta set date for wannan, shi mu ce judgment date, date da za ta yanke mishi hukunci akan wannan case ɗin nan da aka zarge shi, aka ce wai yayi wani maganan batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan date ɗin nan ya kai, wani da hukunci Alkali Sarki Yola zai yanke, wannan ba sani ba, mutane suna wato speculation, amma wannan ranar da shi mu ce ya kusa, shekara ɗaya da rabi ke ya da ake wato kai kawowa game da wannan case, up and down, a faɗi maganganu, kowai ba da nashi ra'ayi, amma yanzu ra'ayin nan da sauran maganan da aka yi duka, shi mu ce ya kusa ƙarshe, domin iya ba da wannan verdict nan ya take another turn. Yanzu nan mu duba cikin maganan nan briefly on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Don inda kake sauraron mu, in ka miss shirin mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, a kan wannan site nan za ku same su, ku relation from A to Z. Akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka reach out to Qibla FM. Alkali Sarki Yola, wannan judge da ke handle case tsakanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ibni Sheikh Nasir Kabara wanda ke Kano, tsakanin shi da wasu mutane, wayannan mutane wasu na kiransu wai malaman Kano, wasu kuma su ce malaman Maja. To wannan case ɗin na an yi zama, zaman da government ya organize, inda aka buƙaci Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya kawo wasu hujjoji. A ganin wato wasu mutane ya kawo hujjojin da ya kamata, ko kuwa a ganin wasu ya kasa ya kawo hujjojin da zai kare kanshi. To bayan kare wannan zaman, an tafi da shi kurkuku, aka je aka buɗe case against him. Na ce July 16th kenan ko of last year, 2021. Aka je back and forth, aka request bail, aka deny shi, aka keeping shi kurkukun nan. To shi da lauyoyin shi sun fight case nan tun wannan lokacin nan har this moment. Amma in ji Alkali Sarki Yola ya ce ranar Thursday, Alhamis mai zuwan ga, the 15th of December 2022, zai yanke hukunci kan wannan case ɗin ga. Again, ranar Thursday mai zuwa, December 15th, 2022, lokacin da suka saba zuwa kotu ta safiya, ya yanke hukunci akan wannan case ɗin. Ya bari al'umma a sani shin Sheikh Abdul Jabbar guilty ne ko ko a not guilty ne. Sa'an nan kuma ya duba wani wato sentence ya kamata ya bashi. Nan ya kamata mu fahimci wasu mutane suna cewa wai ranar da za sentence Sheikh Abdul Jabbar wai shine on the 15th nan. Mu hold, in shi alkalin bai pronounce verdict ba, babu judgment da zai zo render ko sentence, babu sentence zan ce. In dai bai pronounce again verdict ba, babu sentence. Domin in aka pronounce verdict, kamar in yanke hukunci ya ce guilty, to wannan abin da zai biyo shine sentence nan da zai decide irin sentence da zai bashi. Amma in aka pronounce as not guilty, wannan lokacin nan an wulgi da maganan nan kenan. Shi a buɗe mishi ƙofa a ce ya fita ya koma ga iyalin shi, ya ci gaba da sauran rayuwar shi. Haka dokar ke aiki. Shi sa wayanda suke cewa za a zuwa sentencing shi suna rush abin nan. Shi alkali shi dai take wannan decision. Farko ya kamata gane guilty or not guilty. Daga wurin ne sha duba wani sentence ne za a bashi.
Isa ranar Thursday mai zuwan ga wannan judgment na ya happen, da yawanci da lafiya ya happen. Da ni da kai da masu sauraro, mu ba mu san abin da judge zai yi ba, ba mu san abin da zai yi ba. Wasu na kiran mu a wannan lokaci muna kan shiri, ba mu dokan kira. Ba mu san abin da zai yi ba. To ya kamata a hold, a saulara an ranar da zai zo ya yi a pronounce wannan judgment na shi alkali. Duk wanda ya zo yana fitinan ka kan wani WhatsApp group da wani sauti da wani dogon magana da wani nuna isa da sauransu, karya ne, bai da wato ba shi ne alkalin ba. Abin da alkalin zai yi shi ke da dama ya yi, doka ya ba shi wannan right ya yi. Babu wani kan wani Facebook da ke da wato dama ya yanke wani hukunci. Shi sa ko Facebook ko WhatsApp ko Twitter, babu wannan, shi alkalin zai yanke. Kuma in ya yanke wannan hukuncin nan kuma, in mutum ka san doka, to ya zama dole ka kiyaye dokan nan, ya so ka bi kuma kan dokan nan in ba ka samu abin da kake so ba. Wannan yana zuwa to bangarori guda bin duka, domin in aka discharge shi, aka dismiss case nan, shikenan an tafi, an gama kenan lokacin nan. To in aka find shi guilty, shi kuma lauyoyin shi za su use dokan nan su je wani wato appeals court na gaba, su je su ja, su ce ba ya adalci ba, su kawo dalilansu da sauransu. To an yanke, an duba wannan abin kuma shi a duba in dai sun kuskure cikin judgment nan ne, shi a gyara koko a dismiss wannan wato judgment na gaba dai. Either a ce a je a hold new trial, ko a ce a'a, an dismiss, ba wani basis ma a holding shi cikin kurkukun nan. Duka a wannan appeals court da za su biyo kotu na gaba su ke da wannan iko su yi. Amma shi wannan alkali Sarki Yola, abin da ya ba da na verdict, ya kare aikin shi kenan a ɓangaren shi, ya kare aikin shi. Ko ka zo ka masa mishi, ko ka zo ka zage shi, ko ka zo ka yi menene, aikin shi ya kare. Kotu magana bai sake zuwa gaban shi. Ko an tafi appeals court, wannan kotun ko sun ce misali cikin abu biyu in za su yi ɗaya, either su discharge, su ce kamar abin nan foolish case ne. In aka yi wannan abin nan, to a shi kenan, kotun bai kawo case na gaban shi. Ko a'a, in dai suka ce kamar a hold new trial ko wani abu hakan nan, ba za su yarda shi wannan alkali Sarki Yola guda gudan nan ya hold case na ko yi magana kai ba. So da yawa kuma in aka tafi wannan appeals court nan, daga wurin nan suna ba da wani decision ne da wuya ka ga maganan ya komo back to wato ƙaramin kotu a zuwa ce wanga, domin sukan burgi da magana ne wurin nan su ce sun release wannan wato suspected nan based on the fact kaman an ba aiki da doka ba, ba aiki da doka ba. Da wannan lokacin nan su kuma prosecutors kuma suna da dama su zo su duduba su ce kaman sun yi su appeal case nan, su kuma su da shi Supreme Court. Example kenan, domin shi appeals court in yi ba da verdict, shi kuma wurin nan kuma su ma suna da kotu na gaba, shine wannan babban kotu na Supreme Court. Da Supreme Court ta ba da wani abin da ya ci karo da na appeals court, tana ta yi wulgi da na appeals court, ko ta ce ya yi daidai, ko Supreme Court ma ta ce ba za ta karɓi ma maganan ba sam. In ta ki karɓa, to wannan magana appeals court da ya saura kenan kan shi da ya aiki. Shi san in appeals court, in aka tafi appeals court, in dai aka find shi wato guilty, in aka tafi wurin nan, to su za su yi ce kaman, "Hey, kaza kaza ga ba yi shi daidai ba." Example, kaza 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 ga aiki, ce su wulgi da shi, daga nan ya koma gida. Amma from appeals court nan ba shine last stop nan ba, akwai Supreme Court. Ana ja magana nan all the way to Supreme Court, domin Supreme Court nan ba su karɓan irin wannan case in ka zo in ka getare wannan appeals court nan.
Ba su karba. Suna so da wannan kotun Sarki Yola ya ba da verdict, in verdict nan bai yi favorable to one party ba, wannan party na shi su yi gaba su je appeals court. Amma ka getare appeals court, in ka zo Supreme Court, ba su karɓar maganan nan sam sam. Sun sake gaya maka kaman ka koma kotu na appeals, ka je ka soma wurin na, mu ji me za su faɗi. In dai sun gyara wannan abin na, kagan baka bukatan ka zo Supreme Court kenan, ka save musu lokaci, time and resources. Shine abin da yasa Supreme Court suke yawan duban iri wannan situation, suna ba da iri wannan rejection in ka zo zaka demand su zo su yi maka wani magana. Amma wannan legal case ne da yake akwai sha'anin dokoki daban-daban da ke aiki kai. Amma duk abin da za ka ji bakin wani wanda zai gwada maka abin da za a yanke ko shi abin da yake ga ya kamata a yi, to duka ra'ayin shi ne, ra'ayinta ne, ra'ayinsu ne. Shi Alkali Sarki Yola shi ne mutum ɗaya yanzu nan wannan case ke gaban shi, kuma dokai ba shi damar yanke hukunci. Shi kuma muna fata ya yi adalci, yanke hukunci nan based on wato evidence da ya yarda kaman suna da valid. Kar ya yanke hukunci domin tsoro ko wani fargaba haka nan. Shi ne fatan da muke yi. Shi kanshi yana buƙatar addu'a, shi Alkali Sarki Yolan nan, domin bangarori guda biyun ga duka suna expect wani abu wurin shi. Wasu suna expect ya find Sheikh Abdul Jabbar guilty. In bai find shi guilty ba, ba za su ji daɗin shi ba. Wasu kuma suna expect ya wato dismiss case na, ya find shi kuma not guilty. Su kuma in ba su samu wannan ba, ba za su ji daɗi ba. To nan kaga ko ya aka yi, ya bata ma wani ɓangare da ya rai. Shi ne aiki nan mai wuya na alkalanci. Ko ya aka yi, wani ɓangare ɗaya dai ya bata musu rai. Kila wasu ɓangare sun samu not guilty, wasu ɓangare kuma kila su samu guilty. Shi kan kamar yanzu abin ya fa ya an tashi da wani magana na ce kace. Amma kai da zaka ji wannan judgmentin nan, duk inda kake sauraron mun Qibla FM, ka yi very careful, kaka doki doka a hannunka. Domin in aka yanke irin wannan hukunci, duk wanda ka je kai wani rigima, kai wani tashi hankali, yan sanda sun riƙe ka. Duk wanda ka je kai wannan abin sun riƙe ka, kuma ka samu case in kanka. Shi sai yana da very important, in ka ji an ba da wannan verdict nan, to ranka ya bata ni, ka yi haƙuri, kaka yi wani abin da yake da bai kamata ba. Waɗanda yake suna nan legal teams in wancan, ya ke kiran shi, wancan ɓangarorin wanda ba su samu abin da suke so ba, to she su yi ƙoƙari su tafi kotu na gaba, appeals court. Amma kaka kuskura, kaki kuskura ka je ka nuna ɓaci ranka ta hanyar da za ka taka doka. Wannan ya kama kai da kanka, domin emotion na zuwa very high duk lokacin da aka ba da ire-ire wannan verdict. In aka ce guilty or not guilty, a cikin kotu ma kake jin zafin kotun, kake jin zafi duk lokacin da aka tafi kotun aka ba da guilty or not guilty, kana ga kamar ɓangarorin tension na high. Shi yasa ake ma zuwa da yan sanda cikin kotun da so make sure kamar sun keep order wurin da an ba da verdict su secure. Inda an ce kamar shi wannan bawa Allah an dismiss case, an discharge, an find shi not guilty, to shi alkalin shi kuma zai order yan sandan kuma su safeguard shi malamin, su fita da shi kotun nan, su kai shi gida koko inda yake so a kai shi lafiya. Haka kuma in an find shi guilty, su kuma ke da wannan mandate, yan sandan su safeguard shi kuma su kai shi a wato inda za a je a sign shi kurkuku, a koko gidan yarin da zai je zauna ya serve sentencing nan, koko inda wani sentence daban ne har wani ranar ya kai a zuwa pronounce. Haka ake yi. Shi yasa ka an ji an waye gari wannan ranar nan, ko ya aka yi, wani ɓangare za su ce ba musu adalci ba, ko a'a, alkalin bai yi abin da ya kamata ba. Ka gani, ko wani ɓangare ne, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Amma aka za yi ba taba zuwa kotu Suke rere wannan cases, aka fito aka samu ɓangarorin biyun duka sun ce wai abin da aka yi ya musu ba, sam ba taba samu ba. Da su da mabiyansu duka za a fito wurin nan, maganganu zafi zafi za ta yi ma juna, wance su ci kaza, wani su ci kaza. To duka aka ake yi. Shi yasa wani abu ne da yake ana expect. Kuma gwamnati kuma na jihar Kano, ita kuma ba farko ne ta je court kan irin wannan cases ba da verdicts hakan gaba. Shi yasa suna da plan da za su take da za su maintain law and order. To irin wannan kuma hakki ne akan government su yi wannan. Yana da very important. Sun saba yi kuma dole ne su yi. Either way, ko wani ɓangare na aka ba da wannan verdict nan, suna da wannan mandate su make sure kaman abin bai kawo wani na ce kace wanda zai disturb zaman lafiya wurin nan. Haka abin yake. Ko da yake wasu kuma na nan sun blame kuma government either way. Either way, wanda suka samu not guilty plea su sun blame government, wanda suka samu guilty su kuma suka yin su blame government. Kamar da muka yi magana a baya, ya depend wani irin sentence za a bayar, domin guilty na an ce eh, kai laifi, da wani irin hukunci za a yanke maka, wani irin sentence za a baka. Wurin nan ne ake samun ma abin ya kara girgiza mutane. Kamar misali, wani na nan shi yana fata dai a ce an yanke mishi hukuncin kisa. Example, an yanke mishi hukuncin kisa, wani fatan shi kenan. Shi ya zo shiga kotun kuma shi ya ji kamar an ce wai an yanke mishi hukunci na shekara 2 ko shekaru 5. Kaga ran shi ya bata, ya samu guilty wato verdict da yake buƙata, ma ran shi ya bata, bai samu adadin shekaru ko kisan nan da yake neman ma bai samu ba. To kaga shi kuma bai ji daɗi ba, zai juya kuma ce gwamnati masu aikin su ba da ya kamata su yi kaza. Amma doka yanda yake aiki daban ne fa. Da kotu ta shiga cikin magana, ababen da take kallo take yanke decision da shi unpredictable. Wani lokacin tunaninka na nan, shi a fito maka da verdict kuma da yake yana wani ɓangare kuma daban, ba inda tunaninka yake ba. Yanda shanin kotu ke kenan. Shi yasa speculation ake yi, wani yana gan kamar haka za yi. Wani ma na cikin kawai shi ƙarƙashin wani itace kawai zai daddama furai sha ƙarƙashin kauyen shi, zai daddama furai sha. Bayan ya kare shan furan shi, ka gan ya zo yana magana, yana ba da ga yanda za yi. Waye ga maka yanda za yi? Ka gan fura kawai zai dama ƙarƙashin wani gona cikin kauyen shi, shi ka ga ya sake audio kan WhatsApp, ai shi ne malam kaza, ai ranar Alhamisin ga yanda za yi, yayin da za yi. Kaji ta wannan duka mutum ka yi hattara da ire-iren maganganun da za ka ji suna faɗi wanga wannan lokaci har lokacin da za a zo a ba da wannan verdict nan. Mutum ka yi hatara. Abin da yasa na ce ka yi hatara, irin wannan mutane na za su sama mutane wasu expectations da yake in ba su gani ba sai suna samani ba musu daidai ba, domin an je an musu karya, an ba su wani expectations daban. To shi ya kamata mutum ka yi very very careful da wannan mutane. Thank you, I got it, I got it. Ka yi very careful da wannan mutane. Sa'an nan kuma akwai wani da ke ƙoƙari ya kira wannan shirin ga. Abin da ke da ban mamaki ne, ba wanda ya ce an buɗe line ai kira. Kun gani? Wannan a kiyaye. Ba wanda ya buɗe line ya ce an buɗe line ai kira. Shi sa menene na masawa kira, Allah kawai sani. To ba mu so irin wannan abin nan. Wannan verdict da za a zo a deliver na ba verdictin surutu ba ne fa. Ba abin da za a sa wani surutu surutu a sama mutane wani zafi ko a sama.